Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun yi doguwar tattaunawa ne akan 'yan mata, muka faɗo wasu matakai da suke biyowa. Daga cikin matakan muka ce akwai wanda ba ta da iko, ba ta da hurumi a kai, wato tana 'yar ƙanƙanuwa ko kafin ma a haife ta. Sannan kuma akwai na biyu da muka ce an haife ta, ta shiga puberty age, wayannan ƙananan shekaru na shekara 9 zuwa shekara 10 kafin ta balaga. To dukan wannan suna da tasiri a rayuwarta in ta zama budurwa cikakkiya. Kai bayan ma ba ma tsaya akan ta zama budurwa cikakkiya ba, har in ta zama mata aure. To sai muka ce menene bambancin su kuma ya tasirin yake faruwa? To sai muka ware muka raba su gida biyu don mu ji daɗin tattaunawa. Akwai yarinyar da take tasowa a gidan da bata iya komai ba. A hantare take, a komai sai tsawa. Wata yarinya take sa a cikin status, ta ce Allah ya ji ƙan gwaggona, kullum ba abin da na iya. Ta ce ina jin fa ko ruwa na sha za ta ce ban iya sha ba. Ko mene sai ta gwale ni wannan. To ta ce Allah ya ji kanta, ta damu da ni. To akwai wanda suke tasowa, yara ake taso su a irin wannan. Wani uban ko uwar dan wai tarbiyya za su taso a cikin kiɗime, a rikirkice. To idan ta zama budurwa a haka za ta zauna. Anty Lami, abin bai tsaya a nan gurin ba, sai ya kai har gidan aurenta. To wa'annan suna iya samun kansu a ɗabi'u guda biyu. Na ɗaya, ko ta zama firgitacciya, ya zama batta da confidence a kanta ko kaɗan. So da haka lokacin da ta zama budurwa a gigice take, duk inda ka ganta a tsorace take, duk inda take a firgice take. Lokacin da ta yi aure sai ya zama ƙanƙanin abu zai iya hargitsa ta. Sai ya zama duk wani abu da ɗan mace za ta yi wanda za ta yi shi da confidence ta burge ko ta yi wani abu, babu ita a ciki. Na biyu, za ka samu wacce ita kuma za ta zama withdrawal, ta fitar da kanta daga cikin al'amuran saboda ta kawai ta yadda ita bata iya ba. So da haka ta daina making ma attempt. Komai kawai ita ta yadda tana gidansu. Wani yaro yake wani labari wai ya siyo matar shi barkono za a daka yaji. Kawai zai tafi unguwarsu sai ya ga ta bashi ɗan ƙulalliyar leda, ta ce don Allah ya aika da shi gidansu. Wai ashe barkonon ta bayar a kai wa babarta ta dako mata yaji. Yaji da za ta daka ta ci wake da shinkafa ba ta iya daka ba.
Ta ci wake da shi. Taɓi.
To akwai wa'annan shine sakamakon da yake tasowa a gurin da iyaye suka ƙi barin 'ya'yansu su dinga demonstrating ability ɗinsu, ana appreciating, suka ƙi barin su su dinga yin abubuwan da suka iya, suka ƙi ba su dama su dinga nuna wa duniya su mutane ne, ana yi musu gyara cikin hikima. To ko dai ta taso a firgice, a razane, ya zama ko menene ita yanzu za ta hargitse, ko kuma ta taso a ta zama lusara, ta fitar da rayuwa daga kanta, ya zama ita babu abin da za ta iya. A dafe ba mai ne, a soye ba mai ko a gashe ba romo. Haka za ta zauna ita ba wan ba wan, babu ta inda rashin ta zai iya yin tasiri a rayuwar wanda yake rayuwa da ita. Idan an zo, idan duk inda ta rayu, ko gidan mijinta ne ko da wa ta rayu, in ta tafi ba a gane ta tafi saboda an gwale ta da level da za ta iya ta fita daga cikin rayuwarta, rayuwar ta fita daga kanta. Kawai dai tana rayuwa ne for the sake of rayuwa. Sannan idan mun so za mu ƙara na uku a cikin bayananmu. Shi kuma na uku shine yarinya sai ya zama ta saki wannan layin da ake so ta hau kai. Ana mata faɗa don ta zama ta gari, don ta iya girki, don ta iya kaza, Anty Lami, komai tai an gwale ta. To ko dai na ɗaya ta zama kiɗimammiya, ta zama batta da confidence, komai za ta yi a rayuwarta a ruɗe. Ko kuma na biyu ta zama soloɗiyo, ta fita daga rayuwa. Ya zama ita kawai ta yadda bata iya komai ba, sha'awar ta koya ma ta tafi, ta tafi daga zuciyarta. Ko kuma na uku, Anty Lami, ko sai ya zama ta sauka daga layin da aka ɗora ta. Kin gama gwale ta yanzu ke uwa mai albarka, kin gama nuna bata isa ba, kin gama ƙasƙantar da ita, kin gama mata tsawa, Anty Lami, amma ƙawarta ta zo ta nuna ai a duniyan nan da tunaninta ta dogara.
Ai wance in ban zo gunki ba sai in ji zan mutu. Ko kai sa'a ta yi rashin sa'a za mu ce, ko sa'a ta Bahaushe, ta haɗu da wani ɗan duniya mayaudari. Saurayi ya zo, ta fito a barkalanta fa, ta fito a hargitse, amma shi ya nuna idan ba ke mutuwa zan, ai ke ce kaza, ke ce, kin fahimce ni Anty Lami, ya baza mata shimfiɗar yaudara. Sai shaiɗan ya ce mata to ashe babarku da take cewa baki iya ba, babarku da take cewa sakarya ce ke, ita ce ba ma ta waye ba. Tunanin da ne da ita, ita ce ba gidajiya, amma ga 'yan zamani sun karɓe ki. Shikenan Anty Lami sai ta bi subway. To duk yarinyar da aka tsanantawa da gwaliya da wa'annan maganganun da kashi da menene ko, to wannan ɗayan ukun Anty Lami za ta jira a kansu. To su kuma meye tasirinsu a rayuwarta ta yau gobe? Za mu ɗau na farko, idan ta zama a firgice haka za ta zama batta da confidence. Wata saurayin zai zo zance wajenta Anty Lami, sai an rabin awa kan ta fito. Sai uwar ta dame ta da mayata za ta fito ta kula shi. Saboda tsoro na take ji na rayuwa.
Sosai.
Tsoron rayuwa take ji. Haka a makarantarsu duk abu ta san shi za ta kasa faɗa. Saboda gwaliya ihunki take tunowa a matsayinta na uwa, a matsayinki na uwarta.
Na uwarta ba.
Ihun babansu take tunowa, kalmomin gazawarsu take, gazawa da ake gaya mata za ta tuno. Sai su yi tasiri Anty Lami, sai su mai da ita demoralized, ta zama a firgice, a razane, a aji in an ce tashi ki kaza, tana tashi za ta fara rawar jiki. Saboda a firgice take a razane. To wannan sai yayi tasiri a gidan aurenta. Idan ta je gidan aurenta kullum in kika buga waya kuka ne, damuwa ce, na shiga uku ne, saboda batta da nutsuwar da za ta iya warware komai. Wata mata da aka ba mu labari sai ta auri miji mai irin wannan ɗabi'a, ita ma kuma daga wannan gidan take. Irin ai wanda na gaya miki, wanda na taɓa baki shigensa, daga ebo ruwa ta to tana yanga da ya daka mata tsawa sai da farantin ya zube.
Sai da ta sake su.
To irin wannan ta auri irin mai faɗan nan na masifa, daga waje in ya fara dako tsawa za ki zaci ƙiyama ce ta tashi. Sai kin zo sai ki ga wai ashe buta ce ba a rufe ba. Kawai ya ce rufe buta, ta rufe ya wuce, ko ya ɗau murfin ya rufe.
Buta ya wuce, ya wuce shi kenan. Ya rufe shi kenan. To ai mai gida ne.
Irin me faɗan nan.
Mm.
Da ta rayu Anty Lami 'yar boko ce 'yar komai, amma sai da aka zaci wai asiri aka yi mata. Kawai ƙwaƙwalwarta ce ta rikice ta tashi daga aiki.
Wai, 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 wai.
Za ta yi komai a waje zaman lafiya, amma in ta tuna za ta koma gidan nan Anty Lami ta hargitse kenan. Ta shiga masifa da ruɗani. Nutsuwa ta yi ƙaura daga zuciyarta. Shi yasa muka taɓa ba da ƙissa wani daga cikin Larabawan ƙauye ya zo Madina farkon musulunci. Da ya zo kawai fitsari ya kama shi, sai ga ɗan wani guri an ɗan yi haka an ɗan katange, sai ya tsaya a guri ya yi fitsari. Yana fitsari sahabbai suka tashi cikin fushi, ashe a masallaci ne ya fitsarin nan. Suka yi kansa za su je su ƙaddamar masa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tunda an turo shi ne ya koya mana kyawawan ɗabi'u, sai ya ce a'a, kar ku je gurinsa, kar ku cutar da shi. Ku bar shi ya riga ya fara fitsarinsa. Sai suka dawo suka zauna, sai da ya gama fitsari sai ma'aiki ya ce to ku ɗebi ruwa cikin guga ku kwara akan fitsarin. An tsarkake ya zama tsarki. Sai shari'a ta fito. Ashe duk inda aka yi fitsari kuka ɗebi ruwa cikin abu da ya ninka fitsarin in kuka watsa ya tsarkaka.
Haka ne.
Kin gani? Sai ma'aiki ya kiran mutumin ya ce me yasa kai mana fitsari a nan gun bautan mu ne? Mutumin ba amsa bai ma'aiki sai ya ce to me yasa ka hana su su zo su yi min tsawa? Ya ce kada ya cutar da kai ko ka tashi ya yarari kuma ya ɓata wasu guraren. Kafin mu ƙarasa ƙissar, abin da muke so mu kai gare shi a nan, ka jibi yadda gyara ɓarna a cikin nutsuwa yake haifar da alheri.
Nutsuwa.
Ma'aiki ya ce ai da wannan ya tashi Anty Lami an firgita shi ko in ya tashi da gudu kin ga guri ɗaya ya ɓata to sai ya je kuma ya ɓata guri 10. To yawanci iyaye ba sa la'akari da wannan.
To a madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam,
Assalamu alaikum warahmatullah.
ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.